So a yanzu muke samun labari cewa shugaban America ya ba ma ƙungiyar H Group, ya ba su daga yau ɗin nan zuwa ranar Lahadi. Kun san dama gobe ne dama ya kamata a ce yarjejeniyar su ya ƙare. Yarjejeniyar da aka tattauna da ya bada kudirai hanna a wurin kudirai wurin guda 20 ne zuwa da ɗaya ya ba su akan yarjejeniya na tsagaita wuta. Ƙungiyar H Group suka ce suna buƙata a ƙara musu lokaci don bibiyan wannan kudurori na ƙasar America da Benjamin Netanyahu na bin kudirin, domin su ƙara bibiya su fahimta me ke cikin wannan kudirin kafin su ba ma Benjamin Netanyahu, ko in ce shugaban ƙasar America, kafin su zo su bashi ansan wannan kudirin, ganin za su yadda ko ba za su yadda ba. To yanzu ya ƙara musu, ya ce ya ba su daga yau zuwa ranar Lahadi ƙarfe 6 na safe cewa su bashi feedback cewa sun yadda ko ba su yadda ba. Idan ba su yadda ba, ya ƙyale su da su da Benjamin Netanyahu, ya ci gaba da rugurguzan su, watan su ci gaba da karawa kenan. Idan kuma sun yadda, daga nan sai a fara, sai su fito su aje makamansu, daga nan a fara sulhu kenan. Amma kuna gani wannan abu ya yi daidai? Sanadiyar ma fitowa fa wannan maganan, sai da prime minister na kasan Pakistan ya fito ya tona asirin wannan yarjejeniya, ya ce yarjejeniyar da suka zauna suka yi gaba ɗaya ƙasashen Larabawa fa ba fa ita bane a yanzu, saboda an caccanza wasu ƙudurai daban-daban. A na farko akwai ƙudiri ɗaya da aka canza cewa, babban ƙudiri ɗaya da aka canza cewa America da ƙasan Isra'ila za ta amince da ƙasan Palestine, kuma Israel za ta janye sojojinta daga zirin Gaza gabaki ɗaya, ƙasan Palestine za ta cire komai nata. Amma kuma kun ga daga yanzu sun canza, sun ce Israel ta ce ba ta janye mutanenta ba, kuma sannan ba za ta recognize ƙasar Palestine ba. To me amfani da yarjejeniya idan haka zai kasance? Menene amfani da yarjejeniya idan hakan zai kasance, in ba ta janye wannan kudurorin nata ba, ko ba ta janye sojinta ba, ko ba ta yanta Palestine ba? Menene amfani da yarjejeniya? Babu amfani da yarjejeniya, ni ban ga amfanin ta ba. Yi gwara ci gaba da fafata kawai, duk da mun san cewa suna rasa jama'a, amma dole ƙasashen duniya su shiga cikin wannan abin. Yadda suka fara siga sun fara samun nasara, bai kamata za a zo a ƙara yaudaran su ba. Dama tuntuni ƙasar Iran ta ce ƙasashen Larabawa wannan munafukai ne, kuma duk ƙasashen babu wanda suka fito suka tona asirin wannan abin in ba ƙasar Pakistan ba. Pakistan ne kawai ta fito ta tona asiri, amma su Saudiya, su Qatar, su waye, duk sun shiru, ba wanda ya fito ya ce yarjejeniyar da suka zauna suka yi meeting da Trump ba shi bane yanzu fa aka kawo, an canza yarjejeniya. Ƙasa da awa 24 ko awa ko kwana ɗaya bai ba, ƙasa awa 24 suka canza wani yarjejeniyar da aka yi. Kun ga cin amana kenan. Dama idan ta faɗa ba fa mutanen amana bane wa'annan Yahudawan, ba mutanen amana bane. Tun an yi yarjejeniya, an yi alƙawari, ƙasa da awa 24 kun canza ta. Ina ga a ce a yi ta ta kai awa, ina ga a ce an yi ta ta kai kwana 24, ko ta kai wata 24, ko ta kai shekara 24? Ya za a yi wannan alƙawari ya ɗaure? Kusan ba mai ɗaurewa bane. A kwana ɗaya an canza alƙawarin, ina ga a ce za a tunkari shekaru. Watakan Kim Jong Un, shugaban ƙasar North Korea, ya fito ya ƙara gargaɗi mai zafi akan shugaban ƙasar Ukraine, watakan Zelensky kenan. Ya mashi gargaɗi cewa kai ya kuskura ya kira ya gayyaci ƙasar NATO akan wajen ta zo ta shiga mashi wannan faɗa da suke tsakanin su da Rasha. Yake shigowar ƙasar NATO ba ƙaramin bala'i ke so ya jawo ma kanshi ba, saboda idan ƙungiyar NATO ta kuskure ta shiga wannan yaƙi tsakanin su da Rasha, to mugun lugudan wuta za su yi mata, ita kanta NATO din ba lalle ta sha ba. Ya ƙara da cewa ko duk da dai sun san cewa ma ƙasar NATO ta shiga cikin wannan rigima, amma dai bata fito ta faɗa officially tana ciki ba. To amma dai suna yawan ganin sojojin ƙasar NATO a cikin ƙasar Ukraine, saboda makaman da ƙungiyar NATO suke ba ma Ukraine, Ukraine ba ta ilimin da ta iya sarrafa su. To ƙasar NATO ake turo a ƙungiyar NATO ake turo a sojojin su domin su zo su taimaka ma Ukraine domin operating din wa'annan makamai da ake bata domin ta yi amfani da su. Kuma kowa ya sani North Korea ita ma fa ta shiga faɗan nan, saboda a cikin sojojin Rasha da suke shiga cikin Ukraine su faɗa akwai sojojin North Korea a ciki. Kowa ya sani kwanaki ya ce ya tura musu guda 15,000. Daga baya ya ce zai ƙara tura musu guda 10,000 something 30 ne ko 20 da wani, bai ce zai ƙara tura so. Amma kowa ya sani duk sojin nan suna ciki. Kowa ya sani Zelensky yana ta ƙoƙarin ya ƙara ingizo sauran ƙasashen NATO domin su ƙara shigowa cikin wannan hayaniya don su ƙara taimaka mashi, amma ƙasashen suna ta zuƙewa, ba sa son shiga, sakamakon su kansu ba son wannan yaƙi suke ba. Ƙasashen nan kowa ya sani ba sa son yaƙi, saboda yaƙi lalata musu ƙasa zai yi, ya karya musu tattalin arzikin ƙasa. Ga Amerika ne yanzu haka tattalin arzikin ƙasan ta rushewa yake. Mutanen ƙasar Amerika sun fara fita suna neman visa na sauran ƙasashen duniya.
Wanda suke tunanin cewa tattalin arzikin ƙasar suna nan standard. To wannan shine abin da yaƙi ke haddasawa. In har tattalin arzikin ƙasar America zai yi crash, tattalin arzikin ƙasar France zai yi crash, to koi wane ne ƙasanka da ba ta yi crashing ba idan ka ce za ka sa yaƙi a gabanka? Wannan dalili sa ƙasashen da suke jin tsoron shiga cikin yaƙi, saboda in suka shiga yaƙin nan aka fara ta, to ba lallai ba ne a ce power da suke da shi bayan gama yaƙin nan a ce power su na nan. Wata ƙaramar ƙasa za ta fi su ƙarfi, ta fi su kuɗi, ta fi su power. Wannan dalili yasa ba sa son su shiga yaƙi fa sai in ta zama dole. Shigan su yaƙi wannan shi last option ɗin su kenan. In ba su da wata mafita, shi ne su iya shiga yaƙi, amma ba san yaƙi suke ba. Mahaukata ne wanda ba su da hankali suke ƙoƙarin su jawo yaƙi ƙasan su, irin su Zelensky kenan. Su ake ma wayo, ake tura su zama front line dan aje a ziga su, a yaudare su, a ringa ba su makamai, su suna yaƙi. To wai ku ji fa, wai ƙasan Indiya ne take maganan cewa wai za ta shafa Pakistan daga doron ƙasa. Kuna gani Indiya tana da wannan ƙarfin da za ta iya wannan abun? Wai ba Indiya ba ne kwanaki da Pakistan ta fara gargazanta sai da ta kira ta fara neman sulhu? Ko ba Indiya da muke, ko dai ba Indiya da na sani ba ne dai. Nan Indiya fa Pakistan ta kama ta da ta fara rugurguzanta. Wallahi sai da India ta fara kiran America don ta shiga tsakaninsu domin ta sasanta da Pakistan. Sama da jiragen yaƙi 18 Pakistan ta baro mawa India. F-35 da F-35 da ta dinga siyan su a wurin Faransa, aka dinga kuranta su zuwa ɗaya kan Pakistan ta dinga mawa annan jiragen. Kai ƙarshe har su fiya su aka fara ɗan gwangwani suka fara ɗiba a ƙasan Pakistan. Amma ku ji ita ne ta fito tana kurin baki wai idan Pakistan ba ta da ta'addanci a doron ƙasa ba, wai sai ta shafe ta gaba ɗaya ta duduji kai. Sannan kuma ta wani gefe za ku ji cewa jirgi ƙwara ɗaya na ƙarshe da ya rage, wanda ya rage a ayarin jiragen nan wanda suka tafi tawagan kai ma al'umman Palestine ɗauki a zirin Gaza, ƙasar Israel ta samu nasarar kama wannan jirgin. Wannan mummunan labari ne. A gefe kuma shugaban ƙasar, prime minister na ƙasar Isra'ila, ya fito ya yi ba ma sojojin ruwan shi akan yadda suka samu nasarar kama wa'annan gaba ɗaya duka ayarin jiragen nan. Sun samu nasarar operation mai kyau successfully da suka kama wa duka wa'annan ayarin jiragen. Kuma sannan wannan tsohon ministan na cikin gida wanda yake tunanin, wanda yake da tsatsoran ra'ayi ba, tsatsauran ra'ayi, akwai wani minista mai tsatsauran ra'ayi yana nan ɗan ƙasar Isra'ila, ya fito yana sukan wa'annan mutanen da Isra'ila ta yi garkuwa ta kama su. Ya fito yana cewa wai 'yan ta'adda ne, yana kalubalantar su da cewa wai 'yan ta'adda ne yanda suka shiga ruwa, sun kare doka, sun kare dokan ƙasar Isra'ila. Me kenan suke nufin yi kenan? Za su samu wa'annan mutanen a prison ne. Abin da suka shiri kenan, sa su a cikin prison. Kuma sannan Majalisar Ɗinkin Duniya ita ma ta yi Allah wadai da abin da Isra'ila ta yi, kuma ta ce Isra'ila ta karye dokan ƙasa da ƙasa a sanadiyan kama wa'annan mutanen da ta yi akan ruwa, sakamakon mutanen ba su saba dokan kowa ba, ba wani dokan ƙasa da ta saba, ba ta saba dokan komai ba. Shiga ruwan da ta wannan ruwa ne na hanya na kowa da kowa da yake wucewa. Da haka Isra'ila ta yi babban laifi akan wannan abu da ta yi, kuma ta yi Allah wadai ita. Har yanzu ne ƙasashen duniya suna ta faman sukan wa'annan, suna ta sukan abubuwan da Isra'ila ta yi. Sannan kuma a gefe akwai jirage wurin guda 19 da suka ƙara tasowa su ma ɗin, wasu daga Turkey, wasu daga sassa ne na duniya daban-daban. Su ma sun kamo hanyar zuwa Gaza. Sun ce su ma sun zo da shirin bige wannan shingen na Israel ne, ko kuma ko dai su ƙarasa, ko dai su bige shingen nan su shiga zirin Gaza, ko kuma Israel ta kama su kamar yadda ta kama wancan jiragen. Su ma suna nan, jiya jiya nan suka kamo hanya, suna hanya. Allah sauke su lafiya.